Menene hukuncin mutumin da ya zo inda ake rabon gado ya ce shi miskini ne, a bashi wani abu a ciki? Sai aka ce masa wannan dukiyar na magada ne, ba za a bashi ba. Sai ya ce me yasa ba za a bashi ba bayan Allah ya ce idan miskini suka halarci inda ake rabon gado a ba su wani abu daga ciki? Sai ya karanta musu wannan ayar: وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين وقولوا لهم قولا معروفا.
فارزقوهم منه
Shi ne suke neman ingancin a ayan da ya kawo a daidai wannan muhallin. Sako daga mai ƙaunar dan Allah, Baba Gana Amsani Monguno.
Ina ji wannan shi ma wani gardi ne irinmu, maybe product ne na tsangaya, tun da har aya ya kawo musu. Alhamdulillah, jikina da matuƙar sauƙi yau, musamman an kwatanta da jiya da shekaran jiya. Bil hakika akwai ci gaba. Allah ya saka muku da alkhairi akan addu'o'in da kuke. Idan ana raba gado, maganarsa akwai ƙashin gaskiya. Ayar da aran ma ya ja, wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum min wa qulu lahum qawlan ma'rufa, zai zama cikin Suratul Nisa, aya ce ta 8. Zai zama aya ta 8 a Nisa. Wannan aya tana nuna cewa bayan magada akwai wanda ana dan san musu gabanin a fara raba gado. In sun zo wajen, aka kira mutane guda uku. In kana neman gane hikimar me yasa aka yi, ka duba tafsirin Sheikh Abdulrahman bunu Nasir bunu Abdullahi bunu Nasir As-Sa'adi rahmatullahi alai. Shine ake mar kirari da Allamatul Qasim. Malami ne na Fadilatu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai. Cikin tafsirinsa na Taisirul Karimin Rahman, ƙarƙashin wannan aya ɗin ya ce a cikin wannan aya akwai bayanin hikimar shari'a na nuna hukunce-hukunce kyawawa da kuma taimakon wanda bai da shi, da kuma ɗan ba da wai irin abin da ake cewa in ido ya gani kada a haramta masa. Shi yasa za ka ga a sunna ya ce fiyayyen halitta ya karantar da mu a hadisai da dama, ko bawa kake da shi, in aka kawo maka abin sha'awa kar ka haramta masa, ka ɗan ɗauki ɗan wani abu ka bashi. To irin wannan yana rage rowa. In aka ba wa mutum ya ɗan mai da kwaɗayinsa, sai hankalinsa ya kwanta. Yanzu in ana girki a makwabtanku, a gidanka, sai ya zama ba sa san muku abin da suke dafawa, to za ka riƙa jin ƙanshin na fitan hankali ne. Saboda me? Saboda rai ya fi sha'awar abin da aka haramta masa. Kuma mai dalili? Saboda shaidan haka yake. Duk abin da yake haramun ne gare ka, to shaidan ya fi sa ka so shi. Shi yasa za ka ga mutanen da ke fita su yi fasikanci a waje da matan banza, za ka samu wani lokaci ba su kai kashi 10 cikin 100 matansu na gida daraja ba. Saboda me? Saboda haka sunnar shaidan take kwataitar da mutane kan abin da Allah ta'ala ya haramtar musu. Mafhum? Tayyib. Kuma in kana son sanin hukunci na hakika akan za a ba wa mutum wannan gudu dan kason alakoro a cikin kayan gado gabanin araba ko ba za a bayar ba, kuma sai ka duba Ma'alimu Tanzil na Imamul Baghawi rahmatullahi alai, ya yi gamsasshiyar magana a kai. Na farko ya kawo maganar Sa'id ibn Musayyib alaihi rahmatullah. A fahimtarsa shine ayar an soke ta, ba a hukunci da ita. Ma'anar ayar shine wa idza hadara alqismata ulul qurba, mutane uku Allah ya kira idan suka halasci wajen rabo, shine qismatal mawarith. Idan suka zo wajen raba gado, na farko ulul qurba, dangin mamaci na jini wanda shari'a bata ba su gado ba. Akwai waɗanda ‘yan uwanka na jini, amma an kada su ba su da gadonka, to da su su ne ulul qurba. Na biyu wal yatama, da marayu waɗanda suke talakawa ne. Idan marayu sun kai su ci zakka, to ana ba su. Da yawa suka ce in ba za su ci zakka ba sai an ba su ba. Na uku wal masakin, sai aka ce da miskinai. Kaga a nan shi ya ce shi miskini ne, shine inda yake so ya fake. Kaga a cikin ayar an kira uku, Ɗaya dangi ne na jini, biyu kuma kawai haƙƙi ne na addini, amma mafiya yawa ba dangi na jini ba, su ne marayu da miskinai. Sai Allah ya ce farzuquhum min, ku azurta su daga wannan gadon, kuma ku gaya musu magana mai daɗi. Idan kuɗin da za a raba gadon naira miliyan 5 ne, sai a ɗauki koda naira dubu goma goma, sai a ce to ku ulul qurba ga 10,000 naira, wal yatama ga 10,000, wal masakin ga naira 10,000, sai ku yi haƙuri da abin da ya sawwaka. Wannan dai kawai mu nuna muku mun yi appreciating zuwa wajen raba gado nan da kuka yi ne, ku shaida mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai a ɗauki ɗan wani abu sai a ba su, misali na bayar. To shi a fahimtar Sa'idu bin Musayyib alaihi rahmatullah, ayar an soke ta. Kamar yadda muka sani, akwai ayoyi da suke an soke, akwai mansukh wan nasikh. To a fahimtar sa an soke, amma kaulin jumhur ayar ba a soke ba. Don gaba da Sa'idu bin Musayyib akwai Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, shi ya ce ba a soke ayar ba. Sannan akwai Sheikh Ibrahim bin Yazid bin Qais an-Nakhai rahmatullahi alai, wanda muke ce Ibrahim Nakhai. Akwai Imamu Zuhuri, shine Muhammad bin Muslim bin Abdullahi bin Shihabi Zuhuri, shi ma ya ce ba a soke ba. So waɗannan bil haƙiƙa a ƙarfin hujja, hujjarsu ya fi ƙarfi akan maganan Sa'idu bin Musayyib. Ko da dalilin samun Abdullahi bin Abbas a cikin tafsirin Ƙur'ani, babu kokwanto mustawa tasa a daraja na sahabi na gaba da tabi'i. Sannan matsayinsa a wurin Ƙur'ani na Abdullahi bin Abbas ya fi na Sa'idu bin Musayyib. Na uku, shaidar da fiyayyen halitta ya bayar akan Abdullahi bin Abbas, wannan gagara ba ne a duniyar Ƙur'ani. So kula ga wannan abun da ya ɗauka, ana ganin cewa ya fi ƙarfin hujja. Daɗin daɗawa, Ibnu Abbas Allah ya ƙara masa yadda, kamar yadda shi Imamul Baghawi rahmatullahi alaihi ya kawo, Mujahid bin Jabr shi ɗalibi ne na Ibnu Abbas, shi ma malamin Ƙur'ani ne. Shi yana fahimtar ɗan ba su ala koran gadon, a ɗan ba su ɗan kaɗan su taɓa ɗin, shi yana ga yana kawo matsayin wajibi. Me dalili? Don Allah ya ce farzuquhum min, farzuquhum, ku azurta su daga gare shi, ya ce fi'ilul amri ne. Shi kwa fi'ilul amri idan Allah ya faɗa ana ɗaukansa a wajibi ne in umarnin Allah ne. Ba ka mai da umarnin Allah ya zama mustahabbi sai ka samu dalilin da ya ce ba wajibi ba ne. Amma ga duk mai imanin Allah ya ce yi kaza, to abin da muke kaddara to dole ne mu yi, har sai an samu wani dalili da ya ce an muku sauƙi ba dole ba ne. To za ka shi ɗauka wajibi ne. Ibnu Abbas Allah ya ƙara masa yadda sai ya ce amma idan magadan yara ne ƙanana, babu mai hankali a cikinsu da za a iya ɗan shawartansu a ce muna so mu ɗan ba da ɗan ala koro gabanin a raba muku, 'yan ƙanana ne, babansu ya rasu ya ba su su huɗu misali, ɗaya shekara 5, ɗaya shekara 4, ɗaya shekara 3, ɗaya shekara 1, kaga ba su da cikakken hankali. A nan sai ce in ba su kai a nemi consent ɗinsu ba, yana ga a haƙura da ba wa ulul ƙurba ɗin nan wal yatama wal masakin. Amma in akwai masu wayo a ciki, za a ce da Allah muna so a ɗan ɗauki ɗan wani abu dai da ba zai cutar da ku ba, za a ɗan ba su. Suka ce a to bismillah mana, ai babu damuwa. To a nan sai a yi. So kula ga wannan, wannan shine matsalar. Idan yara ne ƙanana ga matakin, in manya ne kana da hujja, in an baka sai ka taɓa, amma kuma kada zuciyarka ta mutu. Shi wanda ma babansa ya rasu ba a karantar da shi ƙwallafa rai a kan gado ba, ba a karantar da ƙwallafa rai ba. Ka tashi ka nemi naka, in ka nemi Allah zai baka. Mutane da dama iyayensu suka rasu, in suna da zuciya da rufa sai ce to a raba yan uwana, ni na haƙura da abu. To haka ya dace ka zama, ba ka saka rai akan abin da ba naka ba har da jan aya, tare da cewa jan ayar da kai ba kuskure ba ne. In kuma an baka to babu laifi. Wallahu ta'ala a'alam.